Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko zan fara da miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufe mu da mu aiwatar da wannan taro da ya faru a yau. Godiya ta tabbata a gare shi, kuma muna masa godiya da Allah ya nufe mu wannan abin ya faru, domin mun fi shekara ɗaya muna ta ƙoƙarin abin ya faru. To yau mun gode masa ƙwarai da gaske, Allah ya tabbatar da wannan taro namu. Na biyu, ina so na miƙa godiya ga shi malam, domin ni da kaina na je wurinsa na buƙaci cewa duk da ana yin karatuttuka a nan wannan masallacin, to ni na je same shi na buƙaci na cewa da Allah, tunda muna da masallaci babba, akwai buƙatar a raya shi da karatu saboda mutane su amfana. Dalilin da ya sa muka yi haka shine idan abu ya fito daga jami'a, mutane sukan ɗauke shi da daraja. To a cikin tsare-tsare da Allah ya nufi mu za mu yi, shi Profesa Dutsen ma ya fara gutsura muku abin da muka shirya game da wannan masallaci. Banda shi Dr. Muhammad, wanda ya ɗauki sati 3 a wata ɗaya za mu ringa haɗuwa a nan, za a ɗauki littattafai a ringa ilmantar da mutane a kansu. Dr. Bashir Umar, shi ma na same shi, mun yi magana da shi, to shi kuma ya ce ya ɗauki ragowar sati na ƙarshe a wata, shi ma zai ringa zuwa nan. To wayannan malamai manya da muka samu za su taimaka ƙwarai da gaske na tafiyar da karatuttuka da za a ringa yi a wannan masallaci. To abu na uku, kowa ya san masallacinmu na tsohuwar jami'a wanda marigayi a dokta da ya rasu kwanan nan ya fara yin karatu na hadisi a lokacin. To na sami Dr. Professor Sani Zaharaddin, Grand Imam na Kano. Duk wannan abubuwan da kuka sun faru yanzu, shi muka fara tuntuɓa, shi ne uba a gare mu, kuma kamar yadda kowa ya sani shi ne babban limami na Kano, kuma kowa ya san cewa ya taɓa shugabantar wannan jami'a. To da muka same shi sai na gaya masa cewa idan ana yin wani karatu, kamar ana karatu a nan ranar Laraba sau 4 a wata, to ya kamata a Old Campus ma a sami waɗanda za su ringa yin karatu a wancan masallaci. To za a ɗauki ranaku, amma shi wannan ba a gama zartar da waye zai yi karatun ba, amma dai za a ɗauki ranakun da suka saba da ranakun da za a yi a nan, saboda mutane su samu su je su halarci wancan karatu da za a yi a can. Sannan abu na huɗu, kamar yadda Profesa Dutsen ma ya faɗa, muna da niyya za a buɗe Islamic Center a nan. Abin da muke so mu yi shine, tunda nan jami'a ce, duk malamai da ake nema a fannin addinin musulunci muna da su a nan. To idan aka kafa Islamic Center, muna da niyyar za a yi babban library a Islamic Center ɗin. Idan aka yi babban library a ciki, duk littafi da ake muke buƙata na addinin musulunci ko ina yake a duniya, za mu tura mutane, su malam za su taimaka mana Za mu samu littattafai, za a cika wannan library ce. Abin da muke so mu yi a Islamic Center ɗin shine, kamar yadda kowa ya sani, muna da samari da yawa a cikin al'ummarmu, kuma ya kamata duk abubuwa da suka taso na zamani, malamanmu kamar su malam su ɗauki abubuwa da suka shafi zamani saboda a saita yara su ɗauki layi na addini, wanda yake idan muka bari samarinmu da yaranmu suka gurɓata, to a gaba ba mu da future a Najeriya. To shi sa muke so a yi wannan Islamic Center ɗin, za a kafa babban kwamiti na gaggagangan malamai da muke da su. Duk wani abu ko wata matsala ta taso da ake buƙatar fatawa da za a fitar da mutane daga cikin duhun jahilci akan wannan abun na zamani ko ba na zamani ba, to a wannan santa ɗin za a ringa zuwa. Wanda suka saba da zuwa Alƙahira kamar Egypt, za ku ga cewa yawancin fatawoyi da suke fitowa wanda ake nuna wa mutane ga hanya da za a fita daga cikin matsala ko ga abin da Allah ya ce ko Annabi ya ce, to daga cikin university ake. To wannan abin muke so mu yi a nan. So muna so ku taya mu da addu'a, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa a samu. A ƙarshe zan ƙara miƙa godiya ga shi malam, duk da yana da ayyuka da yawa kuma lokacinsa ƙanƙani ne, amma ya amince zai zo mana nan sau uku a wata. Irin wannan rana za mu yi karatu tsakanin magariba zuwa isha'i. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiyar da zai sauke wannan nauyi, kuma muna roƙon Allah ya sa mutane su amfana da wannan karatu da za a yi. Kuma na so roƙi malam bugu da ƙari akan abin da na roƙe shi, a ɗaɗɗauki abubuwa da suka shafi yara da samari da abubuwan da suke faruwa a zamani, a ringa nuna wa yara ɓangare na addinin musulunci da ya shafi wannan abin da suke ciki. Saboda idan aka ci gaba da maganganu abubuwan da aka saba, wani zai ta yin abu ya ɗauka cewa tunda ba a yi magana a kansa ba zai ɗauka daidai ne. Amma idan su kama aka zo na aka ɗauki littafi ko wani abu da yake ya shafi zamani ana magana a kansa, to za a ceto samari daga faɗawa halaka. Wannan shine abin da zan roƙi malam, kuma Allah ya taimaka. Muna masa godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka mana da alheri. Kuma muna roƙon mutane wanda za su halarci wannan masallaci, za mu kafa a kwamiti ta hanyar su kwamitin masallaci, duk wurin da za a ringa amfani da shi da mutane kamar haka, to za ka ga cewa sai an samu wani tsari na musamman na kula da wurin. To muna roƙon mutane, idan mutane za su yi amfani da wuri, su yi ƙoƙarin kada su lalata wasu abubuwa da suke cikin masallacin. Mu a ɓangaren mu za mu yi ƙoƙari mu bai da masallacin kullum ya zamanto yana cikin tsafta, kuma a yi ƙoƙari a kare duk wani abu da yake na masallaci ne. Kuma kowa ya san daraja cewa in ka kyautata abin da yake masallaci, Allah zai saka maka alheri. To da wannan nake cewa ina kowa godiya. Allah ya sa yadda muka fara wannan abu ya ɗore, ya ɗore, mutane da yawa su amfana da gare shi. Assalamu alaikum.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shugaban wannan jami'a, Profesa Sagir Adamu Abbas, Manyan mataimakansa, manyan shugabanni na wannan jami'a, shugabanni na wannan masallaci, 'yan kwamiti, sauran mahalarta, 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kaddara haɗuwarmu a wannan wuri mai girman mahimmanci ƙwarai da gaske a cikin wannan jami'a mai dogon tarihi, wacce ta assasa ilimi a wannan ƙasa tamu har ma da ƙasashen maƙota, wanda bata gushe ba tana amfanar da al'umma, tana haskaka al'umma ta ɓangarori da yawa. Kamar yadda aka sani, wannan jami'a a karantarwar addinin Musulunci ita ce ta haifar da ita. Daga nan ne kuma aka ɗora da sauran fannoni na ilimi, wanda kuma har zuwa yanzu karantarwar addinin Musulunci a wannan jami'a yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. A jami'o'in da muke da su a ƙasar nan, wannan jami'a tana kan gaba, ita ce jagaba wajen karantar da addinin Musulunci. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne ga wanda ya san gudunmawa da wannan jami'a take bayarwa wajen karantar da al'umma da wayar mata da kanta da nuna mata abin da yake daidai, musamman ma abin da ya shafi addininta. Wanda kuma yana daga cikin manufofin kafa jami'o'i irin wannan, cewa su haskaka al'ummun da suke kewaye da su da hasken ilimi. Malamai da suke cikin wannan jami'a malamai ne manya waɗanda suke da albarka ƙwarai da gaske a duk inda suke. Mutanen da suka yi suna kuma suka karantar da ilimi na addini a cikin wannan jami'a sanannu ne. Shekaru da dama wannan jami'a a nan aka fara karantar da littattafai na hadisi bayan mutuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda babban malaminmu marigayi Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ji kansa da gafara, ya fara karantarwa a Old Campus. An san wannan shekaru da dama. To saboda haka wannan ci gaba ne da abin da aka saba yi, ba wai wani abu ne sabo ba. Kuma mu ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da yake azurta wannan jami'a har koyaushe da shugabanni waɗanda suke son al'ummarsu, suke son abin da zai ciyar da al'ummarsu gaba. Muna sa'a ƙwarai da gaske na waɗanda suke zuwa su riƙe wannan jami'a tun kafuwarta har zuwa yanzu. Ana samun mutane ne masu kishi, masu son al'umma, masu son raya al'umma, wanda kuma wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka mu ci gaba da yi musu addu'a a sallolinmu, a cikin ibadunmu. Allah subhanahu wata'ala ya dafa musu a ayyukansu, Ubangiji ya musu kyakkyawan jagoranci, Allah subhanahu wata'ala ya haskaka musu, ya sauƙaƙa musu dukkan al'amuransu. Duk wani abin ƙi da na sharri, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaɗe musu, ya musu maganinsa. Duk wani abu mai wahala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sassauta musu shi. Saboda haka muna ƙara miƙa godiya gare su da wannan damuwa da suka yi, da irin wannan dama kuma da suke bayarwa har koyaushe. Karatuttuka da muke yi, daman wannan wani abu ne wanda yake shine sana'ar mu, karantarwa. Mu karantar a jami'o'i, mu karantar kuma a waje, a masallatai, har a gidajen kafofin watsa labarai. Saboda haka har kullum aikin kenan. Saboda haka shi kansa wannan ba wani aiki ne baƙo ba, illa iyaka kawai wani gurbi ne da aka ƙara samu domin ci gaba da abin da ake yi. Idan aka ce yau wani abu ya dabaibaye mutum, bai samu kansa a irin wannan guri ba yana karantarwa, to zai ji baya da wani amfani a rayuwarsa. Mutum ba zai gane haka ba sai idan wata rashin lafiya ta zaunar da shi a gida, bai samu fita inda ya saba zuwa ba da karatun da ya saba bayarwa, to a nan yake fahimtar wato kimarsa da darajarsa ita ce wannan karantarwar da yake yi. Saboda haka mu kanmu Wannan damar da aka bamu wata alfarma ce da za ta ƙara sa mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwarmu. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske. A harkar addini wani abu ne wanda yake tare da rayuwar ɗan adam, ba zai taɓa rabuwa da shi ba koyaushe. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saboda haka duk rayuwarmu gaba ɗaya addini ce. Duk wani motsi da mutum zai yi akwai tsarin da addinin musulunci ya tsara masa ga yadda zai yi shi. Saboda haka a kullum cikin buƙata muke. Buƙatar ilimin addinin musulunci, kamar yadda al-Imam Ahmad yake faɗa, ta fi buƙatar ci da sha. Kasar ɗan adam ba zai rayu ba sai da ci da sha. To buƙatar ka samu ilimi na addini ta yadda za ka bauta wa Allah yadda ya kamata ta fi buƙatar ci da sha, domin abin da zai riƙe maka gangar jiki iyakar amfaninsa a nan duniya. Amma da zarar mutum ya shiga kabarinsa, to shi kenan buƙatarsa da ci da sha ta ƙare. Buƙatar addini ko buƙata ce wacce take da alaƙa da rayuwarka ta har abada, ita ce rayuwa ta dindindin. Rayuwarmu ta nan haɗe take da rayuwar lahira, ba a raba suke ba. Nan ake farawa amma can ake tiƙewa. Saboda in aka fara kuma a nan ƙararriya ce, gada ce ka hau, akwai sanda za ka sauka. To da zarar ka sauka kuma tafiya ce wacce ba ta da ƙarshe. Saboda haka ashe kaga gara mutum ya kyautata abin da ya kamata ya rayu da shi na har abada, kada ya sake har wannan rayuwar ta ƙare ba tare da yawan abin kirki ba. Na san lokaci ya tafi da yawa. Wannan kuma shine darasinmu na farko wanda zai zama shimfiɗa ne na karatuttukan da za mu yi a wannan masallaci insha Allahu. Kuma kamar yadda mai girma VC ya muku albishir cewa insha Allahu ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar shi ma zai zo ya ba da gudunmawarsa kamar yadda sauran malamai suke ba da gudunmawarsa a wannan masallaci, kuma kamar yadda ya saba bayarwa a masallatai daban-daban a cikin wannan jiha da wajenta. Saboda haka kun zama 'yan gata waɗanda za ka daɗe, za ka je gurare da yawa baka samu wanda suka samu irin wannan gatan da kuka samu ba. Sai ku yi wa Allah godiya. Littafin da za mu karanta littafi ne ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci da suka ba da gudunmawa ba ƙanƙanuwa ba a fagen tarbiyya da gyaran zukata, wanda yana daga cikin abin da yanzu muke da buƙata ƙwarai da gaske, gyara zukatanmu da tsarkake zukatanmu da dawo da haɗa alaƙa mai kyau tsakanin bawa da ubangijinsa. Abubuwa na rayuwa sun yawaita, kuma kullum abubuwa suke ta fitowa sababbi. Haɗamar ɗan adam ƙara yawa take. Don haka akwai buƙatar abin da zai riƙa jawo ɗan adam yana tuna dalilin samuwarsa a bayan ƙasa, a samu kuma abin da zai tsarkake zuciyarsa, domin da wannan ne zai samu rabauta. Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake zuciyarsa to wannan ya rabauta. In aka ce rabauta shine ka samu abin da kake buƙata kuma ka kuɓuta daga abin da kake ki, shine rabu, shine alfalah, husulul matlub da kuma annajatu min almakruh. Wannan shine abin da ake cewa alfalah, ka samu abin da kake buƙata ka kuma kuɓuta daga abin da kake ki. Allah subhanahu wataala yana cewa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda duk aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna to ya samu babban rabo. To wannan babban rabo ba zai samu ba sai idan mutum ya karanci shiriyar Ubangiji subhanahu wataala, ya karanta saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallam da shi, ya fahimce shi kuma ya aiki da shi, to anan ne zai samu rabon. Za mu kasance tare da babban malami, shehin malami, shakundum Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim suna ne shahararre sananne a gurin dukkan wani mai bibiyar karatuttuka. Duk wanda yake sauraron karatuka na addini zai riƙa jin wannan suna yana ta maimaituwa saboda littattafansa da ake karantawa da maganganunsa da ake ɗaukowa ake isarwa ko ake ainihin amfana da su. Saboda haka sanannen suna ne shi wannan malami. Wannan malami Ibn al-Qayyim ɗaya daga cikin malaman da suka rayu ne a ƙarni na bakwai, Ƙarni na bakwai zuwa na takwas, farkon ƙarni na bakwai da kuma cikin ƙarni na takwas, domin an haife shi shekara ta 691 bayan hijira, 691 bayan hijira, ka ƙarshen ƙarni na bakwai kenan. Sannan kuma ya rasu shekara ta 651, ya shekara 60 cir a duniya. Saboda ya rayu a wannan ɗan tsukukin. Mutumin Siriya ne, ƙasar Dimashq. Cikakken sunansa Muhammad ibn Abi Bakar ibn Sa'ad ibn Haris Az-Zura'i ad-Dimashqi. Wannan shine cikakken sunansa, Muhammad ɗan Abubakar ɗan Sa'ad ɗan Haris, mutumin Zura. Zura wani gari ne ko wani ƙauye ne a cikin gundumar Dir'a a cikin ƙasar Syria a yanzu. Akwai gundumar da ake kira Dar'a, to Al-Izra ko Az-Zura wani ƙauye ne a ciki. To nan ne garin mahaifansa. Malamai ba su tantance mana ba cewa ana aka haife shi ko a ƙarshen garin Dimashq, wato babban Damascus, babban birnin Syria, wanda a nan ne ya rayuwarsa gaba ɗaya. Wasu daga cikin malamai ma suna ganin kamar a nan aka haife shi, a nan girma, amma asalin iyayensa ne daga wannan ƙauye. Amma dai kacokan mutumin Syria ne. Wannan malami ɗaya ne daga cikin malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce a fannoni da yawa na addinin musulunci, abin da ya shafi fannin hadisi, fannin fiqhu, fannin tafsiri, fannin usulul fiqhi, fannin usulul hadith, fannin usulul ɗin. Babu wani fage face a wannan malami ya ba da gudunmawa ba ƙarama ba. An san sunan wannan malami tare da babban malaminsa wanda ya masa tasiri ƙwarai da gaske, shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Da zara aka ce Ibn al-Qayyim, to kamar an faɗi wani ƙanƙanin Ibn Taymiyyah ko ƙanin Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim babban almajirinsa ne, kuma wanda malaminsa Ibn Taymiyyah masa tasiri ƙwarai da gaske. Ya zauna da shi tsawon shekara 17, tun shekara ta 712 suka haɗu har zuwa lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu shekara ta 728. Saboda shekara 17 ya zauna tare da wannan malami, amma ya matuƙar tasirantuwa da shi, domin cikin malamansa duka da ya karatu a hannunsu ba malamin da ya tasirantu da shi kamar Ibn Taymiyyah. Shi da kansa abin da yake faɗa kenan a cikin nuniyarsa, yana yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya haɗa shi da wannan malami, ya fitar da shi daga abubuwa da yawa waɗanda da yake ta wato bilimbituwa a cikinsu, yana ɗimuwa bai fahimce su ba. Haɗuwarsa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fahimce su. Ibn Taymiyyah ya zama masa uba wanda a wajensa suka samu tarbiya, suka samu nagarta. Saboda Ibn Taymiyyah yana ɗaya daga cikin malaman su. Yasa tasirin da Ibn al-Qayyim, wato tasirin da Ibn Taymiyyah ya tare da Ibn al-Qayyim, tasiri ne mai girman gaske. Har ma malamai suke cewa kusan ilimin Ibn Taymiyyah babu wanda ya sharhinsa kuma ya matso da shi kusa ga fahimtar mutane kamar Ibn al-Qayyim. An san Ibn Taymiyyah wani shakundum ne, a littattafansa da rubuce-rubucensa suna da ɗan tsauri wajen fahimta, kuma yana kwaso abubuwa da yawa. Wani lokaci zai ɗauko magana, amma lokaci guda sai wani dajiya, sai ya shiga kuma wata maganar, sai kama manta akan me yake magana. Sannan zai ɗauko wasu maganganu masu nauyin gaske wanda ƙaramin ɗalibi mai tatata a cikin harkar ilimi, kai har ma mai guje-guje a ciki, ba lalle ne ya iya riskar abin da yake faɗa da sauƙi ba. To suna cewa Ibn al-Qayyim shine kusan ya fito ya sassauta abin, ya sassauka abin, ya fito da shi yadda mutane za su fahimce shi cikin sauƙi. Saboda haka littafansa suka zan littafai ne da suke isa zuwa ga fahimta cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya yi karatu a gurin malamai da yawa baya ga Ibn Taymiyyah. Cikin malamansa akwai Ibn Abdudda'im, akwai Badruddin Ibn Jama'a, akwai Al-Hafiz al-Mizzi, akwai Al-Zahabi, Muhammad ibn Usman Al-Zahabi, da malamai da dama, amma dai ba kamar Ibn Taymiyyah. Duka rikita-rikitar da Ibn Taymiyyah ya sha a rayuwarsa da gwagwarmayar da ya sha wajen bayanin wasu abubuwa da ba su yi ma wasu daɗi ba, Tare suka sha da Ibn al-Qayyim. Kusan ma lokacin da aka kama Ibn Taymiyyah aka je aka tsare shi a shekara ta 700 da ainihin 26. To wannan tsarewar tare da Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim aka yi musu. An tsare shi tare da wasu mabiyansa, amma da ƙarshe aka saki sauran, sai aka basu su biyu, wanda yake nuna irin ƙaƙƙarfar alaƙar da take tsakaninsu. An saki duk sauran ɗaliban, amma shi Ibn al-Qayyim ba a sake shi ba sai bayan wafatin Ibn Taymiyyah, bayan shekara 2 da tsare su, shekara ta 728. So a lokacin ne aka sake shi, ya ci gaba kuma da karantarwa. Ya gamu da wato matsaloli tare da malaman zamaninsa. Kamar yadda aka sani, duk sanda mutum zai zo da wasu bayanai waɗanda ba lalle ne a fahimce shi da wuri ba, to zai iya samun ƙalubale. To ya samu ƙalubale ƙwarai da gaske akan wasu mas'aloli wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi tafarrudi da su a lokacinsa, kamar mas'alar saki uku a kalma ɗaya. Mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya ko a zama ɗaya, ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, kaga kalma uku ce amma a zama ɗaya. Ko kuma ya yi mata saki uku da kalma ɗaya, ce na sake ki saki uku. To wannan wani abu ne wanda ya shahara a lokacin a gurin malamai cewa saki uku ne ya tabbata. Duk mutumin da ya yi wannan, matar ta saku saki uku, har sai ta je ta yi wani auren ta fito, sannan ya halatta ya sake aurenta. To Ibnu Taymiyya sai zo saba wa duka ilahirin malamai a lokacin, ki cewa wannan sakin na dunkulalliyar kalma ko kuma a yi su a lokaci guda, ba a rarraba ba, a yi saki a yi kome, a sake saki a yi kome. Ya ce wannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da lokacin Sayyidina Abubakar da kuma shekara 2 ta halifancin Sayyidina Umar, duka a matsayin ɗaya yake. A zamanin Sayyidina Umar ya ga mutane suna wasa da saki, mutum ya shaƙi iska sai ce ya saki matarsa saki 100. To da ya ga suna wasa da saki, wanda saki hukuncin Allah ne, ba a wasa da shi, sai to duk mutumin da ya ce ya saki matarsa saki uku ko sama da haka, to shikenan za mu lizimta masa wannan sakin, bai isa ya sake dawo da ita ba. Ya yi musu wannan a matsayin uquba, a matsayin ta'ziri. To daga nan malamai sai suka ɗora da fatawa akan wannan hukunci na Sayyidina Umar, ya ci gaba da ɗorewa kan dukkan wanda ya yi wannan saki uku ɗin, sai a ce to ta haramta gare shi har sai ta sake aure. Ibn Taymiyyah ce don haka wannan hukunci na Sayyidina Umar bai warware abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai tabbata a zamaninsa da zamanin Sayyidina Abubakar da shekara 2 ta halifancinsa. Saboda haka domin babu goge hukunci bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya koma ga Allah, to babu kuma sauran wani abu da zai zo kuma ya goge wani hukunci da ya riga ya tabbata a lokacinsa. To saboda haka wannan mas'ala ta sa aka yi ta rigima da shi. To wannan tana ɗaya daga cikin mas'alolin da Ibn al-Qayyim ya gamu shi ma da wahalhalu a kansu, har ɗora shi akan jaki an yi an zagaya da shi kasuwa domin a wulaƙanta shi saboda yana ba da wannan fatawar. Bare kuma saboda malaman da suke kewaye da shi, akwai malaman Shafi'iyya da na Malikiya da na Hanafiya, wanda duk suna kan ra'ayin cewa ta saku, shi kuma yana ba da fatawa saɓanin haka. Ya sha wahala akan wannan, ya sha wahala akan mas'alar al-muhallil abin nan fi sibaq. An san cewa in ana tsere, wato ana tsere a sa doki ko kuma harbi, a sa mutane su yi gasar tserereniya ko kuma gasar harbi, an yadda wani ya zo ya saka wani kuɗi ko wata kyauta akan cewa wanda ya ci a bashi ita, wanda ya ci a bashi ita. To wannan shine sharaɗin malamai, ya zanto wanda zai saka baya cikin gasar. Abinda malamai suke sharɗanta irin wannan gasa, ce za a yi gasar guje-guje, to kada ya zanto waɗanda za su yi gasar su za su aje kuɗin. In aka zama haka zai zama caca, domin za a cinye ka ko ka ci, wanda ita ce caca. Saboda haka suke cewa sai an samu muhallil wanda baya cikin waɗannan, sannan abin ya zama halaliya. To Ibnul Qayyim shi ya za da wannan sharaɗin cewa ya halatta wani daga cikinsu ya sa, bai halatta duka biyu kowa ya sa ba. In kowa ya sa duk cikinsu su duka biyun, wannan ya aje, wannan ya aje, aka buga ɗaya ya cinye, kaga za a iya samun zai zama caca ne. Ce amma in ɗaya balantiya ya saka, suka kara akan cewa in ya cinye zai riƙe kuɗinsa, in kuma an cinye shi to aje a riƙe. Ya ce babu komai a nan. Ya ce wannan ya halatta.
Ya ce saboda wannan ba shi ne caca ba, caca shi ne a cinye ka ko ka ci, amma nan a nan ba a ci ka komai ba dan baka sa komai ba kai aslan. Wancan kuma da ya sa daman da yardarsa ya sa na cewa in ka cinye zai baka kyauta. Ya ce lokacin da aka samu, lokacin da ake yaƙi tsakanin Farisa da Rum, lokacin da ake yaƙi tsakanin Farisa da Rum, tun kafin ma musulunci, wani yaƙi ne wanda ya shahara. An san Farisawa a lokacin mutane da suke bautar rana da bautar wuta, Romawa ko mutane ne ahlul kitabi, mutane ne ahlul kitabi. To sai zanto mushrikan Makka a lokacin suna sha'awar a ce Farisawa ne suka cinye Romawa da yaƙi, saboda in aka yi haka to an nuna cewa babu wani annabi da aka taɓa aikowa, babu wani littafi da aka taɓa saukarwa, dan ya zanto wannan ya shafi hatta saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi nan wannan ya nuna cewa annabawan ma da aka faɗa a baya duk ba na gaskiya bane. Don haka su kuma musulmi sai suke so Romawa su yi nasara, domin suka yi nasara al'aƙalla wasu mutane ne da suke da alaƙa da manzannin Allah, suka yarda akwai ranar lahira, akwai aljanna, akwai wuta. Saboda haka sun ɗara mushrikai. Saboda haka daga wannan aka samu kamar an zama wato fati guda biyu, da masu goyon bayan Rumawa su ne musulmi, da kuma masu goyon bayan Farisawa su ne mushrikai. To a lokacin a Sayyidina Abubakar da wasu daga cikin mushrikai suka yi wato cacar baki. Sayyidina Abubakar ya ce da aka ci Rumawa da yaƙi, sai ya ce su ma za su dawo, za su yi nasara. Da aka samu cacar baki sai ya ce to ya saka raƙuma, ya sa raƙuma guda 100 akan cewa in ba Rumawa ne suka yi nasara a nan gaba to a riƙe raƙuma. To shi ne aka sa lokaci a lokacin fi bid'i sinin da Allah ya faɗa, shekaru 7. To kuma aka yi sa'a Rumawan su suka yi nasara, wanda shi ne alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha. To Ibn al-Qayyim yake cewa to kaga anan shi Sayyidina Abubakar ai shi yasa raƙuma. Saboda haka kaga ba annabi bai ce kai haram ba ko kai caca. To wannan dai ita ce takaddamar da aka yi har Ibn al-Qayyim ya yi wasu littattafai sun kai guda uku. Na ƙarshen su mafi girma shine Kitabul Furusiyya. Kitabul Furusiyya wanda yake faɗar wato irin hukunce-hukuncen da suka shafi wato tseren dawakai. To wannan mas'alar ita ma ta ja masa rigima da malaman zamaninsa, saboda su suna faɗar akasin haka, shi kuma ya zo saba musu, har ma ya rubuce-rubuce akan haka. To wannan ma a shekara ta 747 ya gamu da wato ƙalubale sosai a kanta, ya kuma sha wahala. Sai kuma mas'alar ziyaratul Khalil, qabrul Khalil, al-Khalil Ibrahim alayhi salam. Tun da a Qudus, abin a Dimashq suke ƙasar Syria, suna kusan yankin Sham ne gaba ɗaya na wancan lokaci. Saboda haka kabarin Annabi Ibrahim alayhi salam yana Qudus. To sai zanto akwai tattaki da wasu suke yi daga garin Dimashq ko daga Syria kuma daga wasu garuruwa duk shekara don su je ziyarar kabarin Annabi Ibrahim alayhi salam, su je can a kunna wasu kendura, a dai wasu abubuwa wanda musulunci bai zo da su ba. To sai ya challenging din wannan abin, ya ce wannan abu bai halatta ba. To sai aka ce ya hana kai wa annabawa kabarin annabawa ziyara. To shi ma nan ya sha wahala ƙwarai da gaske. Saboda Ibn al-Qayyim ya sha wahala sosai a rayuwarsa, amma dai wannan bai hana shi ya karantar ba, ya yi rubuce-rubuce. Yana ɗaya daga cikin mutane da suka yi rubuce-rubuce da yawa, kuma rubuce-rubucensa sun yaɗu ko'ina, saboda mutum ne da Allah ya ba shi kyakkyawan rubutun hannu. Ko yanzu in ka koma wasu cikin littattafansa da aka sanya wasu daga cikin littattafan da ya rubuta da hannunsa, za ka ga irin kyan rubutunsa. Saboda ka wannan rubutu da Allah ya bashi ya taimaka masa wajen zama ya yi ta rubutu akan abubuwa da dama, kuma rubuce-rubucensa Allah ya musu albarka, wanda har yau ga sunan ana ta karanta su, ana ta fito da su, ana karanta su a gurare daban-daban. Ibn al-Qayyim ya shahara da ibada, mutum ne da ya shahara da ibada. Duk waɗanda suka ba da labarin sa irin su Ibn Kathir, Ibn Rajab, A cikin Zailu Tabaqatul Hanabila, Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, sun ba da shaidar cewa mutum ne mai tsananin ibada, yana da yawan sallah, yana da yawan istighfari da addu'a da ibtihal, wato addu'o'i da ambatan Allah a koyaushe. Mutum ne da a sallarsa da ruku'unsa da sujjadarsa, tsayuwarsa da ruku'unsa da sujjadarsa yana tsawaitawa sosai, ta yadda ba kowa ne yake iya bin sa sallah ba, saboda yadda yake tsawaita ruku'u, abin da tsayuwa da ruku'u da sujjada. Mutum ne mai wannan yawan ibada. Ba a san shi da tafiye-tafiye da yawa ba, amma dai wasu rubuce-rubuce suna nuna cewa ya shiga, ya je Masar, ya shiga Ƙahira, ya je Kudus. Sannan an san shi da yawan zuwa hajji da umara. Mutum ne mai yawan zuwa hajji da umara. Ya yi ma mujawara a nan a Makka kusa da ɗakin Allah. Akwai rubuce-rubucen sama da ya yi kamar Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya rubuta shi akan hanyar tafiyarsa zuwa hajji. Littafinsa Miftahu Daris Sa'ada ya rubuta shi a cikin farfajiyar haramin Makka, a nan ya rubuta shi. Saboda mutum ne da aka san shi da ibada, sannan kuma an masa shaida da cewa mutum ne wanda ba shi da mugunta, mutum ne wanda ba shi da ƙeta, mutum ne wanda ba shi da hasada, ba shi da ƙullata. Sannan mutum ne wanda yake da alheri, yana da alheri ƙwarai da gaske. Duk waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kansa, musamman Ibnu Kathir da Ibnu Rajab Alhambali wanda suna cikin almajiransa, Ibnu Rajab a cikin littafin Zailu Tabaqat al-Hanabila, Ibnu Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya, duk sun ba da shaida da cewa shi mutum ne mai yawan ibada, mai yawan gudun duniya, mai yawan tsoron Allah. Sannan mutum ne mai yawan tara littafai, mutum ne mai yawan tara littafai. Kusan a lokacinsa ana cewa babu wanda ya tara littafai kamar nasa. Duk wani abu da ya samu, ƙoƙarinsa ya mallaki littafi. In ya mallaki littafi kuma ya zauna ya karanta. Wanda yake bibiyar littafansa zai tabbatar da cewa eh, wannan mutumin ya tara littafai kuma ya karanta su, ba kawai tarawa ya yi ado da su ba, ya tara su kuma ya karanta, domin tasirin littafan za su bayyana gare ka idan kana karanta littafansa. Za ka yi ta ganin yadda yake ɗaɗɗauko maganganu na malamai kuma yana gaya maka a inda suka yi maganar, sai da za ka iya komawa don ka tabbatar. Bayan rasuwarsa akwai wasu daga cikin 'ya'yansa da suka yi ilimi kamar Abdulrahman da Abdallah. Dukkaninsu sun yi ilimi, dukkanin sun ilimi, kamar ɗansa Abdallah har sharhi yake da na Alfiya ta Ibnu Malik. An san Alfiya ta nahawu, yana da sharhinsa. Dukkanin 'ya'yansa faƙihai ne waɗanda suke masu ilimi. Ɗansa Ibrahim, wanda shine ya ɗansa na biyu, shi wannan bai yi tsawon shekaru ba, shekara 33 ya rasu. Amma akwai ɗansa Abdallah wanda shi ya yi tsawon rai, kuma ya bar rubuce-rubuce da yawa shi ma na ilimi. To bayan rasuwar Ibn al-Qayyim, kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa a cikin littafinsa Ad-Durarul Kamina, cewa bayan rasuwar Ibn al-Qayyim, ‘'ya'yansa sun daɗe suna ta sayar, bayan sun ɗebi littafan da suke ga suna da buƙata, sauran littafansa sun daɗe suna sayarwa, suna cefane da su, littafan ba su ƙare ba, banda wanda suka iba wanda za su yi buƙatar su, wanda za su karanta. To wanda yake nuna maka ya tara littafai ƙwarai da gaske. A kamar da muka ce, ya rasu shekara ta 651 da 51 bayan hijirar Annabi, 751 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, 751 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, daren Alhamis a watan Rajab, irin wannan wata, irin wannan dare. Ya taɓa mafarkin malaminsa Ibn Taimiyya bayan rasuwarsa, sai yake tambayar Ibn Taimiyya cewa shi a aljanna a wane matsayi, a wane mataki yake na aljanna. Sai Ibn Taimiyya a mafarki yake gaya masa ce, ai kana sama da manya, akwai manya da yawa da kake sama da su, amma baka kai mu ba, baka kamo mu ba, amma kana matsayin su Ibn Khuzaima. An sai Ibn Khuzaima ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda ya rubuta littafinsa as-Sahih, yana daga cikin nagartattun littafan hadisi, Ya rasu shekara 311. To yake cewa kana mataki na su Ibn Khuzaima baka kamo mu ba. To shine da aka gaya wa Abul Hajjaj al-Mizzi cewa ga mafarkin da Ibn al-Qayyim yayi, sai ya ce ai Ibn al-Qayyim a zamaninsa kamar Ibn Khuzaima ne a zamaninsa. Saboda haka yana da wannan matsayin a zamaninsa wajen yadda ya tsaya wajen karantarwa da ilmantarwa da ba da karatu. Kamar yadda muka ce, yana da littafai da yawa. Cikin irin littafansa irin su Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, littafi ne shi ma shahararre da yanzu ana buga shi a cikin volume 6, wanda littafi ne na sira, amma kuma ya ƙunshi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin ibadarsa da mu'amalarsa da cinikinsa da aurensa da duk dai wani abu na rayuwa, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nashi. Saboda sira ce amma tana ƙunshe da hukunce-hukunce. Saboda babban littafi ne hatta a harkar magunguna, at-tibbun nabawi, ya ware sifili guda wanda ya rubuta abin da ya shafi at-tibbun nabawi, irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su ko ya shiryar da al'ummarsa wajen amfani da su game da lafiyar jiki. Daga cikin littafansa akwai littafinsa A'lamul Muwaqqi'in ko I'lamul Muwaqqi'in, duk ana faɗa A'lamul Muwaqqi'in ko I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Littafi ne babba wanda bai kamata a ce wani ɗalibin ilimi ba ko wani fitaccen malami da yake ba da fatawa bai karanta wannan littafi ba. Littafi ne a babinsa babu yashi, babu kamarsa gaskiya. Ya tara ilimi da kowa ya karanta littafin dole ya masa, ya jinjina masa. Shi ma yana nan an buga shi a cikin wajen sifili 6, akwai tsohon bugu a cikin volume guda 4. Baya ga wannan akwai littafin sa Madarijus Salikin. Madarijus Salikin sharhi ne na Manazilus Sa'irin na Abu Ismail al-Harawi, shi ma babban littafi ne. Daga cikin littafin sa akwai littafin sa Ma'rifatu Qadri Salah, wanda a ciki yayi bayanin sallah da sirrukan da suke cikin sallah, tun daga tsayuwarka a sallah har zuwa sallama. Duk kowace gaba ta sallah ya faɗi irin sirrin da yake ƙarƙashinta. Littafi ne babba ƙwarai da gaske. Cikin littafinsa akwai Alwabilus Sayyib, wanda mun wannan ranarsa ce muka da ita nan ta zama ranar wani littafi daban insha Allah. Mun karanta shi, mun kusa sauke shi, saura darasi bai fi ɗaya ko biyu ba. Akwai littafin sa Adda'u wad-Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi. Littafansa suna da yawa, in nace zan faɗa abin almuhim da yana da littafai da yawa. To a cikin littafansa akwai wannan littafin da shine zai zama abin karatunmu insha Allah a wannan majalisi, shine littafin Alfawaid. Wannan littafi na Alfawaid, kamar yadda sunansa yake nunawa, Alfawaid wato fa'idoji, yana nuna maka cewa littafi ne da yake tattare da dukkan wata fa'ida da ya ci karo da ita ya rubuta ta anan. Kasancewar mutum ne mai yawan karance-karance, galibi dukkan wani ɗalibin ilimi mai wayo in yana karatu to akwai littafi ko takarda da biro a hannunsa, yana karantawa abubuwan duk da ya ci karo da su wanda suka ba shi sha'awa, to sai ya rubuta su, ya faɗi sunan littafin da shafin da suke ciki, wanda wannan kundin da zai tara waɗannan fawa'idoji su za su riƙa tuna masa abubuwan da ya karanta da inda ya karanta su. Domin duk yadda ka kai ga ƙwaƙwalwa, wani abin za ka karanta ka manta. To amma in kana sa su a cikin wani wato keɓantaccen littafi, kana tarawa, kana faɗar shafukan da ka karanta da littafan da ka duba ka samu wannan abu, to duk sanda ka tashi kawai za ka koma ne ka ga abin da ka karanta. To wannan littafi Alfawa'id yana kama da irin abin da Ibn al-Qayyim yayi. Yana da wasu littafai masu kama da, akwai Bada'i'ul Fawaid, amma yafi wannan girma kuma yafi wannan sarƙaƙiya, shi yasa ba mu sa shi ba. Amma wannan Alfawaid zaka samu wato littafi ne da ya ƙunshi abubuwa daban-daban daban-daban daban. Yau in ya baka wata fa'ida da ta shafi Alqur'ani, gobe zai baka akan hadisi, jibi akan fiqh, gobe akan wani abu na rayuwa, akan abu na gyaran zuciya. Saboda haka za ku ji abubuwa ne daban-daban wanda ya ci karo da su lokacin da yake karance-karancensa, suka ba shi sha'awa, ya tattara su a cikin wannan littafi ya sa masa Alfawa'id. Saboda haka sunansa yana nuna maka abin da yake ciki. Fa'idoji ne ƙwarai da gaske masu nagarta. Fa'idar da za mu ga ta farko, wanda ita ce za mu fara karatu a kanta, ban san yaya abin nan lokaci ba. To.
To almuhim dai, fa'idar mu ta farko da zamu karanta ita ce fa'idar yadda zaka amfanu da Alƙur'ani. Ta ina ne zaka amfana da Alƙur'ani? Ya gina bayanin wannan fa'ida akan ayar da take cikin suratu Qaf: inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Zai mana fashin baki akan wannan ayar, kuma ya gaya mana abubuwan da za su taimaka maka wajen tintintini da samun amfani da fahimtar Alkur'ani insha Allah, wanda shi zai zama karatunmu, darasinmu na farko a cikin littafin, duk da cewa wannan ma yana cikin darasinmu na biyu zan ce a cikin wannan littafi insha Allah. Abinda muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.